Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Tinubu ya dakatar da shugaban EFCC Abdulrashid Bawa. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotanninmu a koda yaushe. Hukumar tsaron Najeriya ta DSS ta ce dakataccen shugaban hukumar EFCC Abdulrashid Bawa na hannunta saboda amsa wasu tambayoyi. Hukumar ta tabbatar da haka ne a wani saƙo da ta wallafa a shafinta na Twitter. Saƙon, wanda jami'in hulɗa da jama'a na rundunar Peter Afunanya ya fitar, ta ce ta gayyaci Bawa ne domin gudanar da bincike akan wasu lamura da suka shafe shi. Hakan na zuwa ne sa'o'i kaɗan bayan shugaban Najeriya Ahmad Bola Tinubu ya dakatar da shugaban na EFCC. Wata sanarwa da ta fito daga ofishin gwamnatin tarayya ta ce shugaban ya ɗauki wannan mataki ne domin samun damar gudanar da wasu zarge-zarge da ake wa. Sanarwar, wadda ta samu sa hannun daraktan yaɗa labarai na ofishin sakataren gwamnatin tarayya, ta ce an baiwa Abdulrashid Bawa umarnin miƙa aiki ga daraktan gudanarwa na hukumar, wanda zai kula da yadda za a gudanar da binciken. A shekarar 2021 ne tsohon shugaban ƙasa ya naɗa Abdulrashid Bawa a matsayin shugaban hukumar EFCC. Abdulrashid Bawa shine jami'i mai girman muƙami da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya dakatar bayan kama aiki a ranar 29 ga watan Mayu. Na farko shine shugaban babban bankin Najeriya Godwin Emefiele, wanda shi ma aka dakatar domin gudanar da bincike akan ayyukansa. A baya-bayan nan Abdulrashid Bawa ya haifar da zazzafar muhawara a Najeriya bayan wata sanarwa da ta ce hukumar EFCC ta tura wa gwamnoni masu barin mulki da kwamishinoni takardun gayyata da zarar sun kammala miƙa mulki domin gudanar da bincike a kansu. Lamarin da ya janyo musayar zafafan kalamai tsakanin shugaban na EFCC da tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle, inda tsohon gwamnan ya zargi shugaban na EFCC da ayyukan rashawa. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.